Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina masu sha'awar koyon harshen Larabci? Ina masu sha'awar koyon iya karanta rubutun Larabci? Ina masu sha'awar koyon iya karatu da rubutu da Larabci? Ina masu sha'awar idan suka buɗe Ƙur'ani suna so su ga suna iya tada karatun Ƙur'ani da kansu? Albishir ne wannan zuwa gare ku, zuwa gare ka, zuwa gare ki ya ke 'yar uwa. Insha Allahu, Alfasaha Institute Online ta buɗe makaranta ta musamman wanda za a yi karatun koyon karatun Larabci da kuma rubutun Larabci, wanda mutum zai yi karatu ya iya tada baƙin Larabci, ya iya rubutun Larabci, ya iya karanta Ƙur'ani, ko da an ba sa Ƙur'ani ana buɗewa zai iya karantawa da kansa. Bisa ga wannan tsari ne Alfasaha Institute Online ta sa littafin nan sananne, shahararren littafi wanda ake ce masa Nurul Bayan. Nurul Bayan, wanda littafi ne wanda ke koyar da ɗalibin ilimi iya tada baƙin Larabci tun daga alif, ba, ta, sa har zuwa waɗan wasulla bayan wasulla, haɗa haruffa bayan haɗawa, tadawa da sauransu. Wanda a kusa-kusan nan babu littafi wanda yake takaitacce, ƙaramin littafi wanda ya suna, wanda littafin ya ƙware wajen koyar da ɗalibi iya karatun Larabci, iya tada baƙin Larabci kamar Nurul Bayan. Wannan yasa Alfasaha ta sa karatunsa wanda za a yi shi ne online ta hanyar group na WhatsApp. Za a yi wannan karatu ta hanyar group na WhatsApp, za a yi karatun littafin tun daga bango zuwa bango, daga farko har zuwa ƙarshe, wanda malamin zai riƙa yin bidiyo na musamman a karatun daki-daki, ɗaya bayan ɗaya, dalla-dalla, har sai an sauke littafin. Wanda ana sa ran insha Allah idan ɗalibi ya shiga makarantar aka sauke littafin da kansa, to wallahi idan ya buɗe Ƙur'ani zai iya karantawa, rubutun Larabci zai iya karantawa, wanda shine abu mai mahimmanci dama, ka iya karanta rubutun Larabci da ainihin tadawa. Bisa ga haka ne ya kai ɗan uwa mai kallo na da saurare na, ko ya ke ƴar uwa wadda take kallon mu a wannan lokaci, idan ka ji kana da sha'awar shiga wannan group ta WhatsApp ko wannan makaranta wadda za a yi wannan karatun littafi na Nurul Bayan, ƙofa a buɗe take har yau har gobe. Ka yi ƙoƙari ka tuntuɓi wannan lambobi da za mu ba da. Wanda suke ƙasar Nijar za su iya taɓo wannan lamba, su nemi ƙarin bayani da dokoki, sai a gaya musu sai su shiga. Wanda suke Najeriya za su taɓo wannan lamba, sunan shi Malam Ashiru Amin. Kana taɓo shi ka ce kana so a saka makarantar Nurul Bayan, zai maka ƙarin bayani kuma zai saka ka. Wanda suke ƙasar Cote d'Ivoire, Abidjan da sauransu, za su taɓo wannan lambar Malam Yahaya su ce suna son Nurul Bayan a sa su makarantar shi, zai musu ƙarin bayani kuma zai saka su. Wanda suke Kamaru, Chadi, Mali, Ghana, Saudiya, Gabon da sauran ƙasashe irin su Libya, to wannan kuma wakilinsu shine wannan lamba ta Nijar, wadda ita ce a kullum ita za su taɓo insha Allahu. Kenan kowanne ya taɓo lambar da ta dace, kuma ko ma wata lamba ka taɓo a cikin duka wakilanmu ne na wannan makaranta, insha Allahu za a saka ka a wannan makaranta wadda za a karatu Nurul Bayan. Bugo da ƙari, in an sauke littafin za a ba ɗalibi shahada ko mu ce certificate ta shaidar cewa ya sauke wannan littafi ƙarƙashin makarantar mu ta Institut Alfasaha insha Allah. Wannan bidiyo, ɗan uwa ko ya ke 'yar uwa, kana samun wannan bidiyo, idan kai baka sa sha'awar shiga, to ka tura ko da group biyar ce, ko da group uku ce, ka taimaka mana ka tura dan al'ummar musulmi su ji wannan albishir su shiga ka samu ladansu. In ma kana shiga, yi ƙoƙari ka yaɗa shi iya ƙoƙarinka. Alherin da za ka samu Allah kaɗai ya san adadinsa. Ka tura iya group ɗin da kake da iya gwargwadon iyawarka don saƙo ya isa, al'ummar musulmi su samu wannan dama don su yi wannan karatun. Don ba a cika samun irin wannan damar ba wadda mutum zai karatu Nurul Bayan ta hanyar WhatsApp a group kuma a sauƙaƙe haka, babu wannan magana, kaɗan ake samun wannan dama. To tun da wagga dama ta samu, ka tura wa ƴan uwa musulmi man su samu su ma su shiga insha Allahu. Don haka sai kun taɓa lambobin da ya dace. Wassalamu alaikum.